Sai an kashe mutum ko kuma a samu mutum a yanka shi da wuka, sannan a ƙwace waya.
Ana ƙwace a wannan hanyoyin biyu da na gaya ma, daga Angon Mission zuwa Angon John, daga kuma United Bus Stop zuwa Nasarawa First Corner, ana ƙwace sosai.
Can mai tafiyan wannan ɗin nan makalewa ta a nan gefen, ta samu matsala a wurin. To amma hanyar gaskiya har ga Allah ba mu da hanya, ko muna roƙon inda hali muna so a taimaka mana akan wannan.
Tabbas dai aikin hanya wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Sannan kuma babban burin duk wasu al'umman shine bayan sun jajirce sun zaɓi shugabanninsu, su kuma shugabannin su jajirce sannan su sama ma al'umma kayayyakin more rayuwa. To wannan haka yake. To sai dai kuma al'ummar Nasarawa a garin Kaduna sun koka ne musamman game da wani titi da aka fara tun tsohuwar gwamnatin da ta gabata. Titin da ya taso tun daga garin Nasarawa zuwa Maƙera Kakuri. A cewar al'umman da ke amfani da wannan titi, aikin ya tsaya cik, sannan kuma inda wannan hanya tuni yake zamantowa barazana ga waɗanda ke bin wannan hanya. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan hanya wanda ya taso tun daga Kakuri har zuwa garin Nasarawa. Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umma mazauna wannan yankin.
Ana Ismail. Gaskiya mu dai haifafun Nasarawa ne, girman Nasarawa. Yawa, gaskiyar magana mun ji daɗi da gwamnatin baya ta zo ta fara mana wannan aiki. Muna murna, mu ma anguwarmu za ta shigo gari, amma an samu akasi, bata ƙarasa ba ta sauka, duk da ta ƙoƙarta. To amma mun yi sa ran wannan gwamnatin za ta ci gaba da yi mana aiki. To kuma har yanzu dai gaskiya mu mun ga ba wani motsi, har ma ma'aikatan sun kwashe kayansu sun kama gabansu.
Kimanin wata nawa kenan?
Gaskiya tun kafin waccan gwamnatin ma ta shuɗe suka kwashe kayansu, gab da za ta tafi suka kwashe kayansu. Yanzu ga muna muna ta fama da ƙura, yanzu kuma ƙurar ta wuce, damuna ta zo, ga kwatami yana nema. Dan aka yi ruwa gaskiya samun mashin ma ka shiga Nasarawa tashin hankali ne. Ko a yanzu ƙuran nan ba kowane mai mashin ke zuwa ba, sai mutum ya daure, sai kai ta tsayuwa daga United Bus Stop ko daga First Bank zuwa Nasarawa, ba a son zuwa. Muna buƙatar hanya daga Anguwan Mission zuwa Anguwan John zuwa Nasarawa Bus Stop. Muna buƙatar wannan hanya kuma da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauko ta baya, wannan sabon gwamnati da Allah su taimaka su ci gaba mana da siya.
Ina ganin cewa wannan daƙe, wato tsaiko da aka samu na aikin nan, kamar yana da alaƙa da matsalar rashin kuɗi da ake fama da shi?
Eh to, matsalar rashin kuɗi, gwamnatin jihar Kaduna a duk hanyar da za ta bi ta nemi kuɗin shiga a jiha, ko ba ma gwamnatin jihar Kaduna, kowace gwamnati ta san hanyoyin da za ta bi ta nema kuɗin shiga ga jihar ta. Ai creating ake yi, kamar yadda gwamnatin baya ta zo ta creating din hanyoyin kuɗin shiga, ta yi ayyukan da muka gani a ƙasa, to su ma su yi hakan.
Suna na Jalo, nan muna Kakuri United Bus Stop ne ana. To mu dai mun gode ma Allah, abinda dai zan fara ce ma kenan. Tunda kaga kamar ni ɗauka da nake yi tun lokacin jincen nake okada. To kaga hanyoyin namu nan dai shine da hanyar bin, ba mu da wani hanya in zaka shiga Nasara wanda ta wuce kamar nan. Dan ka zo ka ga nan wurin kamfanin nan, zaka hanya ne mai kyau, ana cin abinci a hanyar. To amma yanzu kaga yanzu ana fara ruwa, hanyar nan ta riga ta gama mutuwa kenan. Nan an biyo nan shi ma sil da ba hanya. To har ga Allah muna cin wani irin yanayi. Mu ma dai mun yi shahada dai da fasinjan dai. Yanzu ka sa fararen kaya, in ba ruwan ake ba ma, an ce ko da ma a ce ma ba ruwan, wannan hanyar ba ta biyo saboda kura. In ka sa jan kaya aka ce abu da kai, mu muka ɗauka haka nan, za ka ga irin kayayyakin mu baƙaƙen kaya muke saboda yanayin ƙuran wuri. Yanzu to aka fara ruwa, kaga nan duka ramuka suke zama, ya zama kamar shine kwalbatin, gashi dama ba kwalbati. To mu dai muna roƙo dan Allah da Annabi mu dai a duba mana. To har ga Allah dai mu muna tunanin dai akwai mu namu kamar shugabannin da suke kusa da mu. Ai nan gari ne babban gari, kuma muna da 'yan siyasa da wasu mutane dai masu kima a cikin garin nan. So irin wannan abun muka gani dai muga a'a kamar rashin magana. So mu dai muna so dai a taimaka mana dai a ce inda wasu wanda za su iya sa baki wanda sun isa, tunda mu muna ga kamar abun ko mun yi magana dai a kai sai mu ga mu saboda mu ƙanana ƙanana ne dai ba a sauraron mu, mu ba ma gane na tafi. Kuma ana siyasa mu da mu ai aka fara aikin dai da aka ce an dakatar da wani abu, duk motoci aka kwasa aka mai da su inda suke. So hanyar kawai shi aka ban mana, muna ta fama da ita. Eh, wancan mai tafiyan wannan ɗin nan makalewa ta a nan gefen, ta samu matsala a wurin. To amma hanyar gaskiya har ga Allah ba mu da hanya, kuma muna roƙon inda hali muna so a taimaka mana akan wannan tafiyan.
Abdulmajid Muhammad. Muna kana United Bus Stop ne nan Kakuri. Gaskiya wannan hanyar ta daɗe da tsayawa, kuma wallahi an fara mana hanyar nan wata 3 ko 4 ko ce wata 7 ma kenan da barin ma wannan hanyar. An fara hanyar nan da muna murna, mun ɗauka hanyar nan ta zo, rayuwa ya dawo mana. Dan tun kullewan wannan kamfanin.
Muna tunanin tsohon hanyar ma da muke dan fama da shi, an zo an ɓamɓare shi, so muna ta murna. To yanzu duka wanda suke fitowa daga hanyar nan yanzu wallahi ba mu da hanya, hatta sana'o'in namu ma da harkokinmu a nan ya tsaya. Sai muka ga an tsaya da hanyar, musamman ni da nake sana'an aiki faci a nan.
Na Muhammad, wanda aka fi sani da Barista. Yanzu ka duba tsakani da Allah irin hanyar da muka biyo yanzu nan. Tun yaushe muka taso ina so zan shiga Nasarawa, amma hanyar ya biya lallace gaba ɗaya. Ruwan nan da aka fara farkon damunan nan, ba hanyar da za ma mu wuce gaba ɗaya saboda ramukan da suke wurin da biri da ƙura da sauransu. Ka duba yanzu yadda hanyar yake a bushe, ba masu mashina ma, moto ma ba sa iya bi, masu mashin ma ba sa iya bi, balantana irin motoci. Zarar aka ce ƙarfe 7 yayi zuwa 8, to wallahi duk wani hada ba wani mutumin da zai iya isa ya wuce ta hanyar nan. Tun wancan gwamnatin da ta shuɗe ta zo ta wuce, har yanzu ba wani waiwayen ma hanyar nan ma da aka yi, balantana wai a ce wai ana wani maganar gyaran hanya.
Da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki na ganin an kammala wannan aikin hanya su yi wa Allah, sannan a ƙarasa wannan aikin hanya domin samar ma da al'umman da ke rayuwa a wannan wuri kwanciyar hankali. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.